نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. باهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman Ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 22 ga watan Rabiul Awwal, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1443, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan goma miladiya ta 2021. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, da muna cikin tafsirin suratul Baqara, wannan shine majalisinmu na 259 cikin tafsirin wannan sura. Kafin mu shiga, akwai uwar gidan Alhaji Ibrahim Abdullah Bagwanje wanda muke tare da shi a koyaushe. Allah ya mata rasuwa kwana uku da suka wuce, an yi jana'izarta. Akwai kuma dan uwa Abdurrahman Ibrahim dan yaro wanda shi ma koyaushe anan muna tare da shi a nan majalisin da sauran majalisai. Shi ma Allah ya wa kakansa rasuwa a yau yau ɗin nan, kuma an yi jana'izarsa. Akwai Usman Babba Taro Toro kai Toro, dan uwa ga Alhaji Murtala, shi ma Allah subhanahu wataala ya masa rasuwa a ranar Litinin da ta gabata. Sai mu sa su duka a addu'a, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, Allah subhanahu wataala ya sa sun huta, Ubangiji ya haskaka musu makwancinsu, Allah ya yalwata musu kaburransu, Ubangiji ya karɓi ayyukansu na ƙwarai, ya yafe musu kurakuransu, Allah ya sa aljanna ce makomarsu, abinda suka bari a bayansu Allah ya ilkinta musu su, Allah subhanahu wataala ya ba ƴan uwa da masoya ladan haƙuri da juriya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya cika mana da imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى، إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل، ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا، فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا، ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Kamar yadda aka sani, muna nan cikin tafsirin ayatul dayn, ayar da take magana akan hukunce-hukuncen bashi da kuma kasuwanci da abubuwan da suke da alaka da wannan. Mun yi magana ko mun tsaya akan maganar gabar fadar Allah subhanahu wataala: wastashhidu shahidayn min rijalikum fa in lam yakuna rajulayn farajulun wa imra'atan mimman tardawna min ash-shuhada an tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra. Allah subhanahu wataala ya kira cewa ku kafa shaidu biyu daga mazajenku, idan ba a samu mazaje biyu ba, a samu namiji ɗaya da mata biyu daga shaidun da kuka yarda da su. An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, dan idan ɗayar ta manta, ɗayar ta tuna mata. Domin ce wannan gabar tana daga cikin gabar da makiya addinin musulunci suka riƙe suna hujja da ita akan cewa musulunci yana wulaƙanta ya mace, bai ɗauke ta da daraja ba, har ma ya mai da ita rabin namiji ce ita, ba za ta iya yin shaida a karɓa cikakkiya ba, sai dai an haɗa ta da wata ‘yar uwarta sannan za su zama shaida, wato daidai da shaidar namiji guda. Suna riƙe wannan a matsayin wani makami da suke ga za su yaƙi musulunci da shi, ba tare da sun binciki hikimar musulunci a cikin irin waɗannan abubuwa ba. Mun yi bayanin abin da ya danganci shaidar mace da kuma inda ma ake karɓar shaidarta, da kuma inda aka ƙi karɓar shaidarta ba don ana tuhumarta da wani laifi ba ko kuma da wani ƙasƙanci, a'a, saboda a kiyaye abubuwan da suke da alaƙa da haƙoƙi, musamman ma idan ya shafi ran ɗan adam ko kuma lafiyarsa. Idan muka kula za mu ga cewa musulunci duk da ya halatta wa mace ta sarrafa dukiyarta, ta jujjuya dukiyarta yadda take so, amma duk da wannan musulunci yana ɗaukan cewa babban aikin da yake kan mace, ya mace, shine kula da harkokin iyali. Wannan shine babban aikin da Allah subhanahu wataala da musulunci ya dangantawa ko ya dorawa mace alhakinsa, wanda wannan shi zai hukunta mata ta kasance tana gida ko da yaushe. Saboda idan aka ce ga abin da za ta kula da shi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ce wal mar'atu ra'iyatun fi baitiha, saboda ita mai kula ce da harkokin gida da abin da yake wakana tsakanin ƴaƴa da aka haifa da kuma al'amuran gudanar da gida gaba ɗaya. To saboda haka wannan zai hukunta wa mace dole ya zanto a mafi yawan lokacinta tana gida ne, kamar cewa qarna fi buyutikunna, tana gida ne, alqarar fil bait. To kaga wannan zai sanya ba za ta kasance a halarce ba a cikin harkokin hada-hadar saye da sayarwa wanda yake wakana a kasuwanni a daidai lokacin da ita tana gida tana kula da harkokin da zamantakewa ta musulunci ta dora mata. To idan muka yarda da wannan ko muka kula da wannan cewa shine zubin da Allah subhanahu wataala yayi na zamantakewa tsakanin mutane, tsakanin maza da aikin da ya dora wa kowanne ɓangaren maza da aikin da ya dora masa, ɓangaren mata da aikin da ya dora musu, za mu fahimci cewa shaidar da mace za ta bayar akan haƙƙin da ya ta'allaka da dukiya tsakanin mutane wani abu ne wanda yake faruwa ba da yawa ba, dan abu ne da yake faruwa dan kankani a wasu lokuta kaɗan. To kaga idan ya zanto abu ne da bai cika faruwa ba a rayuwar ƴa mace a bisa zubin da tsarin da Allah subhanahu wataala yayi, kaga zai wahala dan mace ta halarci wani guri ana harkar ciniki har ta sa ido ta kula da abin da ake yi har ta zama wadda ta ba da shaida akan wannan. Saboda ba abu ne da yake cikin hurumin aikinta ba, ballantana har ta ɗauke shi da wani girman sha'ani da idan an zo an buƙaci shaida za ta zo ta bayar a gaban alƙali. To idan aka zo gaban alƙali da mace akan za ta yi shaida akan al'amari irin wannan wanda baya cikin hurumin abin da yake damuwarta ne, To kaga wannan dole ya sa wa alƙali wata tababa akan shaidar da za ta bayar, wanda zai buƙaci lalle a samu wata wacce za ta ƙara ƙarfafar abin da take faɗa, musamman ma idan ya zanto haƙƙi ne na wani, gudun kada cewa ya zanto ko ta manta ko ta samu wahami ko kuma ta samu kuskure a cikin abin da za ta bayar. Wannan yiwuwar ta samu kuskure, wannan possibility, probability da alƙali zai samu shine ba zai kau ba sai yayin da wata ta zo ta ba da shaida irin tata akan wannan al'amari. To kaga shikenan sai ya samu nutsuwa, ya samu cewa wannan abin da ta faɗa ba a samu kuskure ba, duk da cewa ba abu ne da koyaushe take cikin kula da shi ba. Domin alhaƙi ne akan alƙali ya yi iya bakin ƙoƙarinsa yadda zai tabbatar da gaskiya, ya kawar da dukkan wata tababa, domin abin da aka ɗora masa shine inda gaskiya take ya tabbatar da ita, inda kuma ƙarya take ya rusa ta. To wannan duk shine al'amarin gaba ɗaya, al'amarin da ake magana akan sa. Kakka daɗa kakka rage, ba magana ce ta a karrama mace ko a wulaƙanta ta ba, magana ce ta yadda ba za a samu kuskure ba wajen tabbatar da haƙƙin mai haƙƙi ko kuma a tabbatar da rashin gaskiyar mai gaskiya. Kuma wannan shine ya zo ƙarar a cikin ayar, shine abin da ya zo ƙarar a cikin ayar, yayin da Allah subhanahu wataala ya faɗi sharɗanta sanya shaidar mace biyu a matsayin makwafin shaidar namiji ɗaya, sai ce an tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. Shine kawai abin da Allah, ba magana ce ta an kaskanta ta ba ko kuma a'a an karrama shi ɗa namiji, gudun katta manta, gudun katta ya kuskure, aka ce to ɗaya tana tunatar da ita in har kuskuren ya samu. To kaga wannan shi yasa da yawa daga cikin malaman fiqhu suka tafi akan cewa ana karɓar shaidar mace, ana karɓar shaidar mace idan al'amuran da suka shafi abubuwa ne da suka shafi ƴa mace, wanda galibi mace take sanin wannan, ba ɗa namiji ba ake karɓar shaidarta. Amma abubuwan da suka shafi jinaya, wani abin nan case wanda yake criminal ne, an samu kisa ne ko an samu abin nan jima wani rauni ko wani ta'addanci wanda ana buƙatar a yi taka tsantsan sosai, abin da ya shafi haddi ana buƙatar a yi taka tsantsan sosai, saboda kuskure a cikinsa ba daidai yake da kuskure a cikin sha'anin dukiya ba. Aka ce kada a karɓi shaidar mace akan batun kisa, saboda yawanci sanda al'amarin kisa zai faru guri ne ba a ɗabi'ance ba guri ne da mace take halarta irin waɗannan gurare ba. Kuma in har ma tsautsayi ya sa tana gurin rikici ya ɓarke, ba ta da juriyar da za ta iya tsayawa ta ga rikicin nan da yadda zai kaya. Idan da har wani zai ɗauko wuƙa ya daki wani da ita, ko ya ɗauko abin makami ya daki wani, a lokacin rikicewa za ta yi, za ta sa ihu ne, in ba a yi sa'a ma ta faɗa gurin ta suma. Saboda haka zai yi wahala daga baya a ce ta zo ta ba da bayani dalla-dalla yadda abin ya faru, yadda abin ya faru. Psychologically ba za ta iya juriyar wannan ganin wannan jarimar ba, barantana har ta iya faɗar ga yadda abin ya kasance, ga shi yadda mai laifin yake, ga sifarsa idan ya gudu mai kama kaza ne, mai kama kaza ne, ga yadda ya kisan, ga makamin da ya amfani da shi. Waɗannan abubuwan ba lalle ta iya ba da su dalla-dalla ba. Saboda haka wannan yanayin da take da shi na rashin juriya da iya sa ido a lokacin da ake irin wannan laifukan har a kai ƙarshe, yana daga cikin abin da zai sa zai zama shubha yayin da ta zo ta ba da shaida akan wannan. Ita shi kuma haddi wanda ya shafi kisa a shari'ar musulunci ana kaɗar da shi bi adna shubha, inda za a samu ta shubha to za ta yi amfani da ita wajen dakatar da haddi. Tudra'ul hudud bi shubuhat, wannan ka'ida ce da malamai suka tafi akan ta, cewa ana dakatar da haddi idan aka samu wata shubha. To kasancewar tana cikin wannan hala nafsiya wanda ba za ta iya ba ta dama ta iya ba da cikakkiyar wato cikakken bayani akan abin da ya faru ba, sai alƙali ya amfani da wannan wajen dakatar da shaidarta. Amma abin da yake galibi sanda abin ma zai faru tana gurin, misali haihuwa, kaga abin da ya shafi haihuwa wani abu ne da ya shafe su, gozuma ita ce take karɓar haihuwa. Saboda haka abin da ya shafi haihuwa, abin da ya shafi tabbatar da zawarcin mace ko tabbatar da budurcinta ko wani aibi A jikinta na jinsinta. Kaga wannan galibi mata su suke da ta'amuli da waɗannan abubuwa, musamman ma a wancan lokacin da mata su suke yin kula da abin da ya shafi lafiyar mata wanda ta shafi abin nan asirinsu. A wancan lokacin mata kaɗai zalla suke yin wannan. To kaga ashe ana buƙatar shaida akan wani abu irin wannan, mace ita ce tafi dancanta ta bayar ba namiji ba, kuma ta bayar za a karɓi shaida ta, za a isa. Haka nan abin da ya shafi shayarwa wani abu ne da ya shafe su. Don haka a nan musulunci yana karɓar shaidar mace a nan. Haka nan abin da zai iya faruwa a inda babu wasu a gurin sai mata, nan ma kamar yadda muka yi bayani maganganun Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, abin da gurin da matan ne kawai a gurin suke harkokinsu, wani abu ya faru to dole nan a karɓi shaidar su ba tare da an sharɗanta musu wani abu ba ƙari. To kaga duk wannan musulunci yana nuna muka cewa addini da yake tafiya da wani tsari da tabbatar da haƙƙin mai haƙƙi, kada a kuskura a yi wani abin da zai sa haƙƙi ya koma ga wani, musamman ma kuma in ya shafi rayuwa ko ya shafi lafiyar mutum da salwantar wata gaba ta shi. Haka wannan shine abin da musulunci ya zo da shi. A kansa ne wasu suka tada hayaniya da rikici da surutai iri-iri kan cewa musulunci ya wulaƙanta ya mace, a suka riƙe wannan a matsayin wani makami da za su yaƙi addinin musulunci da shi, tare da cewa al'amari ne wanda yake ƙarara ga duk wanda ya tsaya ya tunani da hankalinsa zai ga cewa wannan shine cikakken adalci, wanda ba za ka samu adalcin da ya kai wannan ba. Duk wani abu ba wannan ba to kishiyar adalci ne. Adalci shine wannan, yadda za a tabbatarwa da mai haƙƙi haƙƙinsa ba tare da an shigar da wani abu da zai sa masa tababa ko tunani ba. Sannan Allah ya ce wala ya abash shuhada'u idza ma du'u, wala ya abash shuhada'u idza ma du'u, kuma shaidu kada su kiya idan aka kiraye su, idan aka kiraye su su zo su ba da shaida, su ba da shaida ko kuma su yi shaida lokacin da ake kulla wani abu su zama shaida, ko kuma lokacin da aka zo wani rikici wanda suka san yadda abin yake su zo su ba da shaida, to kada su kiya, kada su ki zuwa. Shahada, hakikanin shahada abin da take nufi shine halarta, ka halarci abu ka gan shi da idanka, shine shahada. Inda muka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wato mun shaida kamar a gaban mu komai aka yi shi. Ka san alaysa al-khabaru kal muayana, wato ƙarshen abu shine ka gani da idanka, ka gan shi gashi baro baro a gabanka. To shaidawar da muka yi babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kamar muna cewa abu ne wanda kamar a gaban mu a idan mu muka gan shi, ya wuce batun kawai labari ma, ya kai a bisa yaƙini kamar abin da muka gani ne, babu wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Abin da ka gani baro-baro da idanka, zuciyarka ta kudurci, ko kaga ba wanda zai kawar da kai daga nan, kuma babu magana ta ba ta shiga. To wannan shine ma'anar shahada. Shahada tana nufin al-huzur wal ittila, ka halarci abu kuma ka gan shi da idanka. Anan ana nufin shaida, a nan kuma ana nufin shine ka halarci lokacin da ake kulla bashi, ka ga abin da yake gudana da abin da aka bayar na dukiya a matsayin bashi da nawa ne, da kuma yadda yake, da kuma sanda za a dawo da shi. Malamai sun yi saɓani wajen fahimtar ash-shuhada a nan, wala ya bashuhada idza ma du'u, kada shaidu idan an kiraye su su ki, an kiraye su ba da shaida su ki. To a nan shin ana nufin al'ada ne ko kuma ana nufin shahada ne ko kuma ana nufin dubin? An san kamar yadda muka faɗa akwai tahammul, lokacin da aka zo za a kula wani abu a kirawo ka ka zama shaida. Anan kaga za ka ɗauki shaidan ne a wuyanka, ka zama shaida. Yanzu a kira ka a ce to wani zo ka zama shaida, wannan shi ake cewa ada, abin tahammul. Ada kuma ka riga ka ga sanda abin ya faru, sai wani rikici ya taso, sai aka neme ka ka zo ka yi bayanin abin da ya faru a gaban idanka. Kaga wannan ka riga daman ka san abin, ba shaida ce ta yanzu ake so ka zo ka gani ba, a'a kai zaka ba da labari ne cewa ka gani. Wannan shine ada. To a nan da Allah ya ce wala ya'ba shuhada'u idza ma du'u, ce masu shaida kada su ki zuwa idan aka kiraye su su ba da shaida. Shin ana nufin idan wani rikici ya taso su kuma sun riga sun zama shaidu akan wannan rikicin, aka nemi su zo su ba da shaidar da suka sani, kada su ki zuwa? Ko kuma ana nufin idan an tashi ciniki wani ya kirawo ka ce zo ka zama shaida? An san an fahimci bambancin. Za a kulla wani ciniki, Kana can gefe ko ka zo wucewa ko baka gida ko baka gurin, buga waya a kira ka a ce zo ga wani abu zai faru, muna so ka zama shaida. Wannan shine tahammul, shi ake cewa tahammul. A yanzu ba shaidar ba ne kai, a yanzu ake so ka zama shaida. Da kuma ka riga ka zama shaidar, sai wani abu ya taso na rikici, sai a ce to ai a nemo ka kai shaida ne. To shin wancan na farko ake nufi idan an kira mutum kada ya ki zuwa, ko na biyu? Imamu Malik ya ce ana nufin na biyu, ana nufin in wani abu ya faru kai kuma ka riga ka zama shaida ne akan abin, haƙƙin wani ne, ya san ka san haƙƙinsa ne, ya ce ka zo ka ba da shaida akan haƙƙinsa ne, to kada ka ƙi zuwa. Wannan shine ra'ayin Imam Malik. Wasu kuma suka ce ana nufin tahammul, ana nufin yayin da ciniki ya taso ko wani abin da yake buƙatar shaida, kana gurin aka ce zo ka zama shaida, kada ka ce ba za ka zama ba, kada ka ce ba za ka ba da shaida ba. To amma wasu malamai suka rinjayar da na biyu cewa ana nufin idan wani abu ya taso aka neme ka shaida, kada ka ce ba za ka ba da shaida ba, domin ayar tana magana ne akan waɗanda suka zo ƙulla ciniki ko kuma suka zo ƙulla abin nan. Kaga ba ana magana ne akan ana rikici ba. Lokacin da ake ayoyin suna magana ne akan an zo za a ba da bashi, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamman faktubu, ai akan wannan ake magana. Kaga yadda ayoyin suke nunawa, sannan an zo ƙulla wani yarjejeniya ta bashi aka kirawo ka kama da shaida, kada ka kiya. Anan ba magana ce an zo rikici ba. Sai haka wasu malamai suka rinjaye da ta biyu, musamman ma a gaba bayan wannan abin da zai zo, wala tasamu an taktubuhu saghiran aw kabiran ila ajali. Kaga ana nan ana magana dai akan wannan bashin. Kaga yaushe ne ake rubutawa? A lokacin da aka zo kullu yarjejeniya ko lokacin da aka zo rikici? Kaga lokacin da aka zo harkar cinikin ne ko bashin, a lokacin da ake rubutawa. To kaga wanda ya nuna cewa wala ya aba shuhada idza ma du'u, ana nufin in an kirawo ka yayin da ake so a kulla wata yarjejeniya ta bashi ko ta ciniki ka zama shaida, to kada ka ki zuwa ka zama shaida. Wannan shine kaulin Qatada da Rabi ibn Anas, suka ce daidai yake da fadar Allah wala ya'ba katibun an yaktuba kama 'allamahu Allah falyaktub. A baya can da aka yi maganar mai rubutawa, shi ma aka ce kada ya ce zai kiya in an nemi ya rubuta. In an nemi ya rubuta, kaga wannan ba magana ce ta an zo rikici ba lokacin da ake kulla abin. To suka ce haka nan shi ma wala ya bashuhada idza ma duk dai suke da wancan, yayin da aka zo yin abin kada ka ki. To ta nan ne malamai suka fahimci cewa ba da shaida farzu kifaya ne. Ka zo ka ba da shaida akan ka zama shaida akan abin da za a kulla farzu kifaya ce, ma'ana abu ne da yake farali ne akan kowa, amma idan wasu suka yi sun ɗauke ma wasu. Domin aka ce ba za a bayar da shaida ba kwata-kwata, to shikenan haƙoƙi za su yi ta salwanta akan haka. Wato ba za a zama shaida ba, wa wanda zai zama shaida kwata-kwata kowa aka kira shi zai zame. To haƙoƙi irin haka za su yi ta tafiya. A bisa ƙaulin Imam Malik da ya ce al'ada, wannan shine ƙaulin jumhur. Da yawa daga cikin malamai ra'ayinsu kenan cewa wala ya aba shuhada ana nufin in rikici ya taso kai shaida ne akan wannan rikicin, kada a kirawo ka ba da shaida ka ce ba za ka zo ba. To kaga a nan a bisa kaulin su a nan ana nufin shaida wanda ya riga daman ya gani ya san abin da ya faru. Su kuma hujjar su a nan, hujjar Imam Malik da jumhur da suka ce wala ya aba shuhada ana nufin lokacin rikici idan aka nemi ka zo ka faɗi shaidar da ka sani, ita ake magana a nan, ba ka zama shaida ba. Suka ce hujjar su a nan shine Allah ya kirawo su shuhada. Yaushe zaka zama shuhada? Sai kana ɗauke da shaidar. In baka zama ka zama ka gani ka zama shaida ba, to dan me za a kira ka shuhada? An ce wala ya aba shuhada, wato wanda suka zama shaidu kada kuma su ki zuwa in an kirawo su. Ce kiran su shaidu da Allah yayi ya nuna sun zama tun farko, yanzu magana ce ta su ba da abin da suka riga suka sani. An fahimci wannan abin nan din? Saboda haka idan aka kirawo shi ya zo ya ba da shaida, wajibi ne ya zo ya bayar idza ta'ayyanat, in ya zamana dole in bai bayar da wannan shaida ba haƙƙi zai kuma babu mai bayarwa sai shi.
Idan aka samu waɗanda za su bayar, to shikenan fardu kifaya ne. Mujahid da Abu Mijlaz, Lahiq ibn Humayd cikin tabi'ai, da wasu daga cikin tabi'ai suna cewa idza du'ita litashhada fa anta bil khiyar. Idan aka kirawo ka ka zama shaida, to kana da zabi. In ka ga dama ka zama shaida, in ka ga dama ka ki zama shaida. Wa idza shahidta fadu'ita fa ajib. Amma in ka riga ka zama shaida lokacin da ake kulla wata yarjejeniya, sai aka kirawo ka daga baya, aka buƙaci ka zo ka ba da wannan shaidar da ka riga ka zama, to ka ansa. An fahimci bambanci? Wancan tukunna baka zama shaida ba, wani abu za a kulla a ce to wani zo ka zama shaida, to kana da zabi, kana cewa ba zan shiga ba, ba zan shiga wannan harkar ba, ba dalle ba ne ka zo ka zama shaidar. Amma in ka riga ka zama shaidar, ka tsaya an yi abin a gabanka, ko wataƙila ma kai suka ba wa alƙalami don ka rubuta da kanka, kai ne shaidar, kai ne mai rubutun, to kuma sai wani rikici ya taso akan wannan abu, to kada a kirawo ka ka ce ba zan je ba. A nan dole ka je, domin haƙƙi ne ya rataya a kanka, dole ka sauke shi. Ibnu Jarir at-Tabari ya rinjayar da maganar su Imamu Malik da jumhur cewa a nan ana nufin ada, a nan ana nufin wanda ya riga ya zama shaidar, ya ɗauko shaidar tun farko, in aka neme shi ya sauke ta, to kai ya ce ba zai zo ba, ko gaban alƙali ne wajibi ya ce. Ya ce wa inna ma qulna hadha alqawl bis-sawab aw la fi dhalika min sa'ir al-aqwali ghayriha. Yace abin da yasa muka ce wannan magana ita ce daidai ba sauran maganganu ba, li'anna Allah azza wa jalla qala wa la ya'ba ash-shuhada idha ma du'u, fa inna ma amarahum bil ijabati lid-du'a lish-shahadati. Ya umarce su su ansa in an kirawo su dan su ba da shaida. Wa qad alzamahum ismu ash-shuhada wa ghayru jaizin an yulzimahum ismu ash-shuhada illa wa qad istushhidu min qabl. Ce ba zai yiwu ba a ba su sunan shuhada sai idan sun zama masu shaidan ne tun farko. Fa shahidu ala ma alzamahum shahadatuhum alaihi ismu shuhada. Saboda haka yanzu tunda sun riga sun zama shaidu, to ana kiransu su zo su ba da shaida akan abin da yasa suka zama shaidu din. Sun zama shaidu ne saboda suna gurin aka yi abin, to in su zo su faɗi wannan. Fa amma qabla an yustashhadu, amma kafin a kirawo su zama shaidu, fa ghairu jaizin an yuqalu lahum shuhada. Ba za a ce musu shuhada ba kuma ba tare da sun zama shaidun ba. Wannan shine ra'ayinsa. Amma Abubakar al-Jassas al-Hanafi cikin littafinsa Ihkamul Qur'an ya ce wannan kuskure ne, wannan abin da ya faɗa kuskure ne, domin a baya can a cikin ayar ai Allah cewa yi wastashidu shahidaini min rijalikum, wastashidu ku kafa shahidaini, ku kafa shahidaini. Kaga ba su zama shaidun ba, amma an kirawo su shahidaini. Yace saboda haka kirawo su shahidaini kafin a su zama shaidu din, ya ce ba wani abu ba ne. Dan haka fala ya aba shuhada da aka kira su shaidu tun kafin su zama shaidun, ya ce ba komai ba ne, ai ayat ta nuna haka. Domin a baya an ce wastashidu shahidaini min rijalikum, har aka ce in an rasa su ma fa illam yakuna rajulaini fa rajulun wa imra'atan. Kaga ba su zama shaidun ba tun farko, yanzu ake so su zama shaidun. Yace kamar inda Allah subhanahu wataala yake maganar matar da aka yi wa saki uku, sai ya ce fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiha zawjan ghayrahu. Mutumin da yayin matarsa saki uku ba za ta halatta gare shi ba har sai ta auri wani mijin. Bata aure shi ba amma an kira shi miji. Ce to saboda haka ai ka bar sha'anin malamai, malamai fa. Sai abu ya kama kanka, ya kama kwakwalwarka, ka ji cewa babu sama da shi, da wani ya shigo sai dai rusa ka. Abubakar al-Jassas ya ce fasammahu zawjan qabla an tatazawwaj, kafin ta aure shi ma an kira shi zauji. Yace abin da yake wajibi akan mai shaida shine ya zo ya ba da shaida da farko, kuma idan ya ɗauki shaidar, wato ya zo ya gani ya zama shaidar, in ya zanto babu wani wanda zai bayar, to fardu kifaya ce a kansa, ya zama fardu ainin ce a kansa shi ya zo ya bayar. Asali fardu kifaya ce, In suna da wasu shaidun ba shi ba, shikenan duk wanda ya je ba da shaidar ta isa. Amma in ya zanto ba a samu shaidun ba sai shi, to a nan ya zama wajibi. Kamar jihadi ne, kamar sallar jana'iza. Jihadi bai zama wajibi akan kowa ba, akan waɗanda suka ɗauki wannan aikin, haka su kaɗai in suka je sun ɗauke wa sauran. Haka nan sallar jana'iza. Sallar jana'iza ba ta zama wajibi wujubal aini akan kowa ba, wujubal kifa'i ne. In wasu suka ɗauka suka je suka yi, shikenan sun sauke wa sauran gaba ɗaya. Kamar wankan gawa ne, wankan gawa wajibi ne alal kifaya. In mamaci ya mutu mumini, wajibi ne akan mumine su yi masa wanka, wajibi ne akan mumine su yi masa wanka. Amma in wasu suka tsaya suka yi masa, shikenan sun sauke kowa. Kamar kiran sallah, kiran sallah wajibi ne a samu a cikin mumini ana kiran sallah. Amma in wasu suka ɗauke ma wasu, shikenan ba kowa sai ya zama lada mai kiran sallah ba, don ba kowa yake da sautin da zai kira sallah da shi ba. To haka nan ita ma shaida take, ita ma shaida haka hukuncinta yake a tahammulinta da adadinta. Lokacin da aka ce ka zo ka zama shaida, ba dole ba ne akan ka in akwai waɗanda za su zama. Haka nan lokacin da aka ce aka zo aka ce a ba da shaida, ba dole ne ka zo ka bayar da shaida ba in akwai waɗanda za su bayar, shikenan in suka bayar ta sauka da kanka. Abinda yake nuna, ya ce abinda yake nuna farzu kifaya ne, baya halatta a ce duk mutane kowa ya ce shi ba zai zama shaida ba. A ce ka zama, ce a'a, ni ma in ce a'a, kowa ma ya ce a'a, ba zan taba zama shaida ba. To in haka ta zama, to kaga batalatul wasa'iq, waɗannan abubuwa da Allah subhanahu wataala ya ce a tabbatar da su, an rusa su, ba za su yi ba kenan. Kaga ashe ga wani abu da Allah ya ce a yi, amma duk mu tare mu ce ba zai yiwu ba. Kaga wannan ba za ta yiwu ba. Shi yasa aka ce dole ne a samu wasu su yi. In ba haka ba to abubuwa da yawa daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya umarni da shi zai riga ya faɗi, kuma sannan abin da Allah ya ce na a rubuta a yi shaida shi ma ba zai samu ba. Saboda haka suka ce faradi ne na kifaya a samu wanda za su ba da shaida, a samu kuma wanda za su zama shaida da wanda kuma za su ba da shaida in an buƙata. Ibn Atiyya a cikin Al-Muharrar Al-Wajiz ya ƙara bayanin halatun nad da kuma halatul wujub, sanda yake zama mustahabbi da sanda yake zama wajibi. Yace musulmai ana so, ana buƙatar su a bisa fuska ta mustahabbi ba ta wajibi ba, su taimaka wa ƴan uwansu. Idan ya zanto akwai yalwa ta wanda za su taimaka din saboda yawan wanda za su ba da shaidar, ko kuma dan ba su zama shaida ba ko ba su ba da shaida ba, wannan haƙƙin ba zai saraya ba. Suna da aminci akan cewa haƙƙin nan ba zai tafi gurin wanda ba mai shi ba, mai shi zai samu haƙƙinsa. To a nan in an kirawo ka mandub ne, wato mustahabbi ne ka ansa kiran, amma ba wajibi ba. Kana iya fasawa saboda uzuri ko ya yake. Idan ka fasa babu uzuri a irin wannan yanayi baka da laifi, saboda bai zama wajibi akan ka a lokacin kai ba, saboda ka san akwai wasu da za su bayar da shaida, ko kuma haƙƙin nan da za a ba da shaida akan sa ba zai sare ba dan baka ba da shaida ba. Amma in ya zan akwai larura, ko wanda zai ba da shaidar banda kai ba kusa yake ba, kuma abin nan yanzu ake buƙatar sa, to a nan kaga in akwai wani abu na tsoro kada wani haƙƙi ya saraya, a nan kaga al'amarin shaidar ba da shaidar ko zama shaida sai ya kusanci wajabci. Sai in kuma ya zanto babu ma wani sai kai, to a nan ta'ayyana ya zama wajibi akan ka ka je ka zama shaida ko kuma ka ba da shaida. Wato in ya zanto haƙƙi zai salwanta saboda in an jinkirta ba da shaida a lokacin, to a nan wajibi ne ka karɓi wannan ka zama mai shaida. Sai zama walaya abashuhada idza ma du'u, ana nufin wajabci, kada ka kuskura ka ki in an kirawo ka, domin in ya zanto kai ka zama shaida da farko, shaidan nan tana wuyanka kamar ka saka abin wuya, to duk lokacin da aka buƙace ka dole ka je ka ansa domin ka sauke wannan nauyin. Abu Abdullahi Al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami' li Ahkam Al-Qur'an ya faɗi wata hala wanda a cikinta bayar da shaida shi ma yakan zama wajibi ko da ba a neme ka ba. Nan ba an ce idza ma du'u ba, to ko da ma babu da'awar, babu kiran, ba a gayyace ka ba, Yace idan ya zanto kana da shaida ta wani mutum da zai amfana da ita, in ka je ka bayar da wannan shaidar akwai wanda zai amfana da ita. To wasu daga cikin malamai in ji shi ya ce, wasu da kuma su ce mustahabbi ne ka je ka ba da wannan shaidar dan ya amfana da shaidarka, saboda Allah ce wala ya aba shuhada idza ma du'u. Saboda Allah subhanahu wataala ya farlanta musu su je su ba da shaidar in an kirawo su. Idan ba a kirawo su ba kaga mustahabbi ne, in sun ga dama su je, in sun ga dama su ki zuwa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce khairu shuhada alladhi ya'ti bi shahadatihi qabla an yus'alaha. Mafi alkhairin masu ba da shaida shine wanda zai je ya ba da shaida tun ba a neme shi ba, tun ba a ce zo ka ba da shaida ba. Wannan Imam Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Ibn Majah, Imam Ahmad duk sun ruwaito shi daga hadisin Zaid ibn Khalid al-Juhani radiyallahu ta'ala anhu. Al-Qurtubi sai yake cewa magana sahihiya anna ada'aha fardun wa in lam yus'alha. Dole ka je ka bayar da wannan shaidar ko ba a neme ka ba, idza khafa 'ala al-haqqi daya'ahu aw fautahu. In ya zanto in baka je ka ba da wannan shaidar ba, to wannan haƙƙin za a rasa shi, ko kuma ya rasa wannan, ya rasa samun sa a lokacin da yake buƙatar sa. Wanda ya shafi saki, haƙƙin da ya shafi saki, ko kuma ‘yanta wani bawa, wanda idan ba ka je ka ba da shaidar sakin ba, a kana nan aka yi saki, shaida ne kai, sai wanda ya sakin yake neman ya yi inkarin ya yi sakin, ko kana nan aka ‘yanta wani bawa, kana cikin shaidu da suka zama sun ga sanda ya ‘yanta bawa, sai aka neme ka lokacin da mutumin ne ya ce shi bai saki matan ba, kai kuma shaida ne, ko bai yanta ba wannan ba, kai kuma shaida ne. Idan ka bar shi zai ci gaba da zama da matan nan a matsayin matarsa, kaga akwai barna. In ka bar shi zai iya ci gaba da wahalar da bawan nan, yana sa shi aiki a matsayin bawa bayan kuma ɗa ne, kaga nan ma akwai barna. To fa yajibu ala man tahammala shay'an min zalika ada'u dhilka shahada, wanda duk yake da wannan a tare da shi dole ya je ya bayar da wannan shaidar. Baya jiran, ba zai jira cewa sai an neme shi ba, domin wani haƙƙi ne a nan zai salwanta, domin wata barna ce a nan za ta gudana, ba zai jira a kirawo shi ba. Allah cewa wa aqimu shahadata lillah, ku je ku ba da shaida dan Allah. Haka ba za ka jira sai an ce zo ka bayar ba. Ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun, da suka ba da shaida da gaskiya alhalin suna sani. Kuma ya zo a cikin sahih, wato sahih Bukhari ya ruwaito hadisin Annabi sallallahu alaihi hadisin Anas dan Malik da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa dan uwanka sawa'un shine yake azzalimi ko shi aka zalunta. Azzalimi ka hana shi zalunci, wanda aka zalunta kuma ka taimaka masa ya samu haƙƙinsa. Saboda a nan wani zalunci ne zai faru, kana dai da zaka taimaka wa dan uwanka, to ka taimaka masa kan wannan zaluncin ya faru. To a nan kuma wannan shaidar da zaka bayar ita ce hanyar da zaka taimaka masa da ita, kaga ta zama wajibi akan ka ka yi ta, musamman ma idan yana inkari, in aka bari wannan inkarin nashi shi zai wuce, to ya kamata ka dawo da shi. Akwai hadisai guda biyu waɗanda suka zo wajen bayar da shaida, wanda a zahirin su kamar suna da karo a zahirin su. Hadisi na farko shine wancan hadisi da ya gabata na Zaid ibn Khalid al-Juhani, wanda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, al-Imam Muslim ya rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu shuhada'i alladhi ya'ti bi shahadatihi qabla an yus'alaha. Mafificin shaidu, mafi alkhairin shaidu shine wanda zai zo ya ba da shaida kafin a neme shi. To Imam al-Bukhari ya fitar da wannan, Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Sana hadisi na gaba hadisi ne da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhu, ya ce inna khayrakum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. قال إمران فلا أدري قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد قرنه مرتين أو ثلاثة ثم يكون بعدهم قوم يشهدون ولا يستشهدون ويقولون ولا يؤتمنون وينذرون ولا يوفون ويظهر فيهم السمن.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairun ku su ne alƙarnin da nake ciki, karnin da wato al'ummar da nake ciki su ne sahabbai, su suka fi kowanne alƙarni, kowace al'umma zama mafi alkhairi. Sannan waɗanda za su zo bayan su su ne tabi'ai, sannan kuma waɗanda za su zo bayan tabi'ai su ne atba'ut tabi'in. Waɗannan su ne khairul quruni ath-thalathatul mufaddala. Shi sa muke cewa duk wani abu na alkhairi ya tattara a nan zamanin sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'ina, ba wanda ya kai su alkhairi. Haka duk wani abin da ba a san shi a lokacin ba to ba zai zama alkhairi ba. Indai addini ne da za a bauta wa Allah da shi a samu gidan aljanna, ba su san shi ba, to a je a kai shi. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fifita waɗannan al-qurun ath-thalathatu al-mufaddala. Imran ibn Husayn ya ce ban sani ba ya faɗi ƙarni biyu ne ko uku, amma dai wasu ruwayoyi sun zo cewa ƙarni uku ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata qarnu sahaba wat tabi'in thumma atba'u tabi'in thumma yakunu ba'dahum qaumun, sannan daga bayan su wasu za su bayyana, wasu mutane za su zo yashhaduna wala yustashhadun, za su zo su riƙa ba da shaida tun ba a neme su ba, ba a neme su ba kutsam zai zo su riƙa ba da shaida. Wa yakhununa wala yu'tamanu, duk amana da aka ba su su ci, ba su kiyaye amana ba. Wa yanziruna, su riƙa bakance, su riƙa yi wa Allah alkawari, wala yufuna, amma ba sa cikawa. Wa yadhharu fihi musiman, saboda cin haram su riƙa teba da dukiyar haram. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To kaga zahirin waɗannan hadisai, zahirin su kamar ya ci karo can ba an ce khairu shuhada alladhi yashhadu qabla an yus'alaha, khairu shuhada wanda zai zo ya ba da shaida kafin ma a neme shi ya bayar, kafin a neme shi. Wannan kuma an ce yashhaduna wala yustashhadun, ba a kira su ba su ba da shaida, amma ga sun zo suna bayarwa. Kaga kenan kamar wanda ya zaki ya je kai kansa ga ya sode yana ba da shaida, to wannan abin zargi ne, ya fito cikin jerin gwanon waɗannan masu cin amana, masu yi wa Allah alkawari ba sa cikawa, masu cin haram suna teɓa. To shine malamai suka yi magana akan waɗannan hadisan guda biyu. Daga cikin abin da malamai suka faɗa akwai maganganu da yawa da malamai suka faɗa, amma wasu daga ciki aka koma shuruhul hadith da za a ga maganganun da yawa da ba mahallin su ba ne nan, amma dai abin da wasu daga cikin malamai suka faɗa kamar Ibn Abdul Barr da ya ka hadisin Zaid ibn Khalid, shine khairu shuhada alladhi yashhad qabla an yus'alaha, alladhi ya'ti bi shahadatihi qabla an yus'alaha, hadisin da ya gabata da cewa fiyayyun mafi alkhairin masu ba da shaida wanda zai zo ya ba da shaida kafin a neme shi. Yace Abdullahi ibn Wahab almajirin Imam Malik ne, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, ya ce ya ji Imam Malik alaihi rahmatullah yana fassara wannan hadisin, ya ce innahu ar-rajulu takunu indahu ash-shahadatu fil haqq yakunu lir-rajul, mutun ne yana da wata shaida a gunsa da take ta wani mutum, wato wani mutum zai amfana da wannan shaidar, la ya'lamu bidhalika qablu, shi wannan mutum bai san akwai shaidar da za ta amfane shi a gun wancan ba, amma shi mutumin ya san shaidar da take gurinsa, in ya je ya bayyana ta wannan mutum zai amfana da shaidar nan. Fa yukhbiru bi shahadati, sai kawai ya je sai ya ba da labarin shaidar da take gunsa gaban mai hukunci. To kaga a nan ya zama mafi alkhairi, ya je ya ba da shaida tun ba ba a neme shi ba. Sai ina za a neme shi? Saboda shi mai san shaidar a lokacin bai ma san da shi ba, kaga ba zai neme shi ba, saboda haka sai ya je ya bayar. Haka nan Ibn Wahab, shi almajirin Abdullahi ibn Wahab almajirin Imam Malik, ya sake cewa ya kuma samu labari daga Yahya ibn Sa'id al-Ansari, malamin Imam Malik ne, Yahya ibn Sa'id al-Ansari al-Madani, yake cewa man du'iya li shahadatin indahu fa alayhi an yujiba idha alima annahu yantafi biha alladhi yashhadu lahu biha. Wanda duk aka neme shi ya zo ba da shaida, to in ya san cewa mutumin da zai je yayi shaidar saboda shi zai amfana da shaidarsa, to wajibi ya ansa. Wa alaihi an yu'addiha, wajibi ya je ya bayar da wannan shaidar. Wa man kanat indahu shahada, wanda yake da wata shaida a gurinsa, la ya'lamu biha sahibuha, amma shi wanda zai amfana da shaidar ma bai san tana da ita ba, Ce falyu'addiha qabla an yus'ala anha. To maza maza ya je ya ba da wannan shaidar, ba sai an neme shi ba. Fa innahu kana yuqal, domin ana cewa min afdali shahadati shahadatun addaha sahibuha qabla an yus'alaha. Yana ishara zuwa ga wancan hadisi na Zaid ibn Khalid al-Juhani, mafificiyar shaida, shaidar da mutum zai je bayar da ita kafin ma a neme shi. Abu Umar ibn Abdul Barr ya ci gaba da cewa tafsiru Malik wa Yahya li hadha al-hadith aula ma qila bihi fihi. Haka tafsirin da Imam Malik da malamin sa Yahya ibn Sa'id al-Ansari suka yi ma wancan hadisin na cewa khairu shuhada, shi yafi cancanta ya zama shine ma'anar hadisin. Wala yas'u alladhi indahu shahadatu li ghayrihi an yaktumaha, ba zai zama halal ba ga wanda duk ya san wata shaida da za ta amfani dan uwansa a yayin da haƙƙinsa yake neman ya saraya, ya ƙi zuwa ya ba da wannan shaidar. Wala an yaskuta anha, yayi shiru ya ja bakinsa ya gum, ya ƙi zuwa ya bare, ce bai halatta ba. Illa an ya'lama anna haqqa at-talib yathbut, sai dai in ya san cewa ko bai ba da shaidar nan ba akwai shaidu waɗanda za su tabbatar da haƙƙin mutumin nan, to wannan babu komai dan bai je ya bayar ba. Aw qad thabata bi ghairihi, ko wani ya je ya bayar ma tun kafin ma a neme shi. Fa in kana kadhalika fa huwa fi sa'a, in wani ya riga shi ko a'a ya san haƙƙin nan ba sarlewanta zai yi ba, shikenan baya da laifi dan bai je ba. Wa ada'uha ma'a zalika afdal, amma duk da haka inda zai je ba da shaidar zai ƙara wa wannan haƙƙi nashi tabbatuwa cewa haƙƙinsa ne, wannan yafi akan yaqiya. Wa sawa'un shahida ahadun qablahu aw ma'ahu aw lam yashhad, tare da ko wani ya je ya ba da shaida ya riga shi ko bayan shi ma wani ya je ya bayar, duk ɗaya ne ya je ya bayar. Saboda a nan haƙƙin musamman in dukiya ce to za ta fi tabbata ga wanda aka abin nan. Domin in misali alƙali ya ce baka da shaida, za ka yi rantsuwa, ya san zai yi rantsuwa ya karɓi kayansa, to inda za a samu shaida kaga al'amarin sai ya zanto yayi ƙarfi. Shahid ma'al yamin. To kwatankwacin wannan magana ta Ibn Abdul Barr ita ce al-Imam an-Nawawi shi ma ya faɗa a sharhin Muslim, ce wannan hadisi a zahirinsa kamar ya saba hadisin khairu shuhud, yana nufin hadisin cewa alladhina yashhaduna wa la yustashhadun. Ce a zahirinsa kamar ya saba hadisin da yake cewa khairu shuhud alladhi ya'ti bi shahadati qabla an yus'alaha. Yace amma malamai sun ce inda zari sukan yake, inda sukan yake ga wanda zai je liman badara bi shahadati fi haqqi adamiyyin huwa alimun biha qabla an yas'alaha sahibuha, yana da wata shaida a gurin sa sai je sauri ya je kai kafin shi wanda zai ba wa shaida ya neme shi, tare da cewa ya san akwai shaidar a gurin sa. Na san ka cewa kana da wata shaida da zaka iya ba da amma ban neme ka ba, to kai kuma kai gayyaso ka je ka bayar, wannan shine abin suka. Amma inda yaban yake, inda aka yabo irin wannan shine fa huwa liman kanat indahu shahadatun li adami, wani dan uwansa dan adam wato yana da buƙatar shaidar da kai kuma tana nan a wajenka, wala ya'lamu biha sahiba, shi ko bai san kana da wannan shaidar ba, to ka je ka bayar da wannan shaidar dan ya kafa hujja da ita ta zama masa shaida a gaban alkali. To in ka je ka bayar tun ma bai neme ka ba, tunda bai ma san kana da ita ba, to a nan ka zama abin yabo. Haka nan wanda zai je bayar da shaida ta hisba, wato shaidar hisba, ɗan hisba ne sun kama wasu ana zargin su, ce su waye gansu, su ba wanda ya gansu, kai kuma ka gansu suna boyewa cikin wani guri suna shaye-shaye misali, kai ka sani ka sha wucewa, kila ka kira makwabta ka nuna musu, sai aka zarge su, ɗan hisba suka ce su ƙarya ake musu. To kaga a nan ka je ka ba da shaida a nan hisba ce, saboda nan ba haƙƙin wani ne ake so a kwato ba, wannan wa aqimu shahadata ne lillah, kawai ka je ka ba da shaida dan Allah. To a nan zaka iya ka je ka ba da shaida, ka je ka samu alƙali ka ce to eh ni na sha wucewa nan na gan suna ƙulla wiwi, shikenan. Amma in shaida ce wacce take tattare da haddi, idan ka yi ta haddi zai faru, to a nan almaslahatu fi satr, almaslaha shine ka ɓoye, in ka san in ka ba da shaidar haddi ne zai biyo baya, to ce a nan ka sitirta. To wannan shine maganar da yawa daga cikin malamai da suka yi game da shaida. As-Sa'di alaihi rahmatullah Taysir al-Karim yana cewa anna al-qiyam bi shahadati min afdal al-a'mal as-salihah. Mutun ya ba da shaida ko ya zama shaida ko ya ba da shaida yana daga cikin manya-manyan ayyuka masu kyau na kirki, Allah yake ba da lada, kama amara Allah biha, kama yadda Allah ya umarni ayi, wa akhbara an naf'iha wa masalihiha. Allah ya faɗi amfanin shaida da maslahatta. Saboda haka yanta wani aiki ne da Allah subhanahu wataala yake bawa wanda yayi ta lada mai kyau. Sannan Allah ya ce wala tasamu an taktubu saghiran aw kabiran ila ajali. Za mu tsaya a nan sai karatu na gaba. Wanda muka faɗa na laida Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.